Ba kar ku ɗauka ba sai kun naɗa abubuwan da za mu tattauna ba. Na ga bai dace ku naɗa ba saboda kun ga kamar ina ga tattaunawa ce ai da akwai ba'arin mutanen da bai dace su ji wannan tattaunawa ba, musamman amsar da zan bayar game da ita ainihin tambayar ku. To ni bai bana da ra'ayin ku ɗauka, duk da cewa ku kuna ganin amfanin ku naɗi duk abubuwan da galibi nake faɗa. To amma wannan maganar zan ba ku cikakkiyar amsa ne. To kuma gaskiya za ta buƙaci iyakar abin da kuka ji. Bai dace ta koma kunna, akwai kunnuwan da bai dace da amsoshin su koma gare su ba, musamman waɗanda su ne suka yi silar ababen da Allah ya sa kuke ji a yanzu na waɗancan hirarraki da na yi da gidajen rediyo da kuma wasu gidajen jaridu. To, maganar shi bayanai da kuke ji da kuma abubuwan da kuke faɗa a yanzu, abubuwa guda biyu ne wanda suka yi hannun riga da juna, ba abubuwa ne waɗanda suke tare da juna ba. Gaskiya ne na yi hira da 'yan jaridu kuma na ci gaba da yi, kuma gaskiya ne abubuwan da nake tattaunawa a kwanakin nan baki ɗaya, da waɗanda kuka ji, da waɗanda kuka karanta, da waɗanda Allah bai sa kun ji ba, da waɗanda Allah bai sa kun karanta ba, gaskiya ne baki ɗayansu ina yin magana ne akan abu guda ɗaya, shine shari'ar malaminku, ita ce nake magana a kanta. To amma wannan ɗin bai da alaƙa da na dawo ina ci gaba da wani abu da ya shafi ita kuma gamayyar ku ta Kafi. Wannan ba su da alaƙa, abubuwa guda biyu ne ba su da alaƙa da juna. Gaskiya ne ina yin magana ne akan shari'ar Malam Abdul Jabbar, kuma gaskiya ne yanzu haka yaƙin da na dawo nake yi yaƙi ne da ya shafi duk yadda za a yi, ko da rai ko da mutuwa, sai mun ga bayan wannan shari'a ta ƙarya, ko sai mun ga bayan wannan wasan kwaikwayo na ƙarya. Wannan gaskiya ne, babu sofa ne a cikinta. To kuma gaskiya ne maganar ba ta da alaƙa da ina yin magana da ta shafi Kafi ko saboda Kafi ko yake da wani kowane irin dangane da Kafi. Waɗannan abubuwa guda biyu shi nake so ku fahimta. Su da haka waɗannan bayanai da kuke yi da ma wasu 'yan uwa suke yi, don daga fitar wancan ɗin ina ta karɓar wasu saƙonni. Wasu suna ta magana cewa eh na dawo, alhamdulillah na dawo, an dawo, an dawo ba. To gaskiya ba ban dawo ba, ba kuma zan dawo ba har abada. Yadda ne waccan magana tana nan, ba za ta taɓa sauyawa ba. To abin da ya faru shine, kamar zan iya cewa ina makwance, ina cikin tsakiyar rashin lafiya. To kun san lokacin da na yi magana ɗin, na bar na rufe shafin duk wani abin da ya shafi Kafi. To abin da na faɗa shine ba na buƙatar duk wani mutum da yake ganin cewa yana da ƙima wanda in yayi magana zan saurare shi. To na yi magana cewa kada wanda ya sake tuntuɓa ta akan wani ban haƙuri ko wani nasiha cewa a duba abin da ake wa, a yi kaza, a yi kaza, kamar yadda na saba Karɓa na saba gamuwa da shi. Na nuna musu a fili, idan a baya akwai wani uzuri bayyananne da zai sa mutum ya tunkare ka cewa ka yi haƙuri da wautar wawaye, ka yi haƙuri da wautar marasa albarka, ka yi haƙuri da iskancin 'yan iska kamar yadda aka saba faɗa, ka dawo saboda mutanen kirki waɗanda suke amfana. So na nuna yadda al'amuran suka faru a wannan mataki wanda na janye, na ce to wannan ya isa tabbataccen uzuri da duk wani wanda ya san ƙimar mutunci, to ba kuma zai shawarce ni na dawo na sake cewa wani abu ko na shiga cikin wata sabga wadda ta shafi Kafi ba. To, Allah da ikonsa, akwai wasu makusanta kuma ina zato awwaluna sabiqun na haƙiƙar Kafi ɗin. Sai aka an ci gaba daman da mu'amaloli da ake yi kamar yadda na faɗa, duk wani wanda a zuciyarsa yake da sha'awa ta ci gaba da mu'amala ta girma da arziki da ni ta kowane ɓangare ne, wannan yana da dama ya yi ci gaba da mu'amala da ni ta mutum da mutum. Wannan dama na ce ban rufe wannan shafi ba. To su ma mun ci gaba da wannan mu'amaloli, alhamdulillahi. To katsaham sai suka samu wasu bayanai guda sun kai guda uku, wanda a cikin bayanan duk sun shafi Ibrahim Sarki Yola da abubuwan da yake ƙuƙƙullawa na gaggauta yanke shari'a ko yanke wannan wasanni na kwaikwayo. To kuma a fahimtar su, sun hanga, sun hanga, sun hanga, sun ga fa maganan nan galibi waɗanda suke cikin maganar sai suna ganin kamar 'yan baka ne, ba waɗanda suke iya yin wani abin arziki, wani abin kirki game da maganar ba ne. To wannan yasa suke ganin dole fa a rufe ido a fuskance ni kawai a yi magana. To wannan shine nake so ku sani. Ɗaya daga cikinsu ya yi min wato dogon bayani, abin da ake cewa voice message, ya tura mun cewa ga shi dalla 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 irin bayanan da suke da shi da kuma irin furucin Ibrahim Sarki Yola na ƙoƙarin ya gaggauta yanke wannan shari'a, musamman da yake ana fuskantar lokacin zaɓe, kuma ga abin da ga muradin gwamnati, ga yadda take so ta yi kafin lokacin ta ya ƙare. Saboda haka a irin dai wannan roƙo, don Allah, don Allah, don girman manzon Allah, don girman manzon Allah, ba don saboda Kafi ba, ba don saboda shi kansa malamin ba, a'a, saboda girman Allah wanda don shi ake yi, saboda girman annabinsa da saboda shi ake yi, saboda daraja da martabar 'ya'yan gidansa waɗanda don su ake yi, in ga duba in shigo cikin wannan magana kaza kaza dai wannan magana shi sa ma na ce muku ba na son ku taɓa ku naɗo abubuwan da nake magana, saboda ba zan so a su ji wannan magana ba. To haka dai aka yi, suka tura dogon bayani. To sai na duba, sai to wanda ya yi maganar da wato da tim ɗinsu baki ɗaya, kamar yadda nake faɗa, su ne awwaluna sabiquna na Kafin, kuma su ne ainihin haƙiƙar mutane masu dattako da mutunci, waɗanda kuma su ne masu yin Kafin dan Allah, kuma masu kariya ga shi malamin dan Allah. To sai na a lokacin ma ina cikin Tsananin rashin lafiya ɗin. To, na mayan masa da amsa cewa zan duba a yanzu da ga halin da nake ciki, amma insha Allahu zan duba wannan buƙata tasu. To haka aka yi, sai ya zamto na tuntuɓi na farko da gaggawa waɗanda su ne da akalaban in na zama suke ɗaukar nauyin shirya zaman da naɗar zaman da tura zaman. Su na fara kira, na gaya musu, to na ma kunna musu ga saƙo suka saurara. To ina son ji shawararsu. To alhamdulillahi, bayan su sai iyali, bayan su sai 'yan uwa na jini waɗanda suka ɗauki gabaran cewa irin maganganun duka da ake yi a kaina to ana yi ne jimla akan nasabar mu ta jini, ba ni ne kaɗai ake yi ba. To sannan kuma akwai wasu wanda suka bayyana su ma daga baya-bayan nan, wato tsofaffin aminai waɗanda aka yi ma'amalolin shaƙun nabi da su, da waɗanda kuma muka yi harkokin salati na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato da layil khairati da su. Su ma daga baya wannan kishin ya bayyana, wasunsu sun zo sun haɗu a tare da ni. To duk waɗannan ɓangarori sai na tuntuɓe su akan ga buƙatar da mutanen wato atikai dattijan Kafi suka nema. Allah da ikonsa duka sai aka sami amsa iri ɗaya cewa ai yaƙi da ƙarya wannan addini ne. Shi ko tsare Malam Abdul Jabbar an san magana ce ta ƙarya, an san magana ce ta fasikanci na ƙarshe. Saboda duk wani wanda zai yi yunƙuri ya yi yaƙi saboda ceto wannan bawan Allah, ai wannan yaƙi wajibi ne akan dukkan salihi, wajibi ne akan dukkan wani mutum wanda yake mumini. Wannan shine haƙiƙar wato ittifaƙin da aka samu. To tunda mun yi ittifaƙ cewa in shiga, a nan nake so ku fahimta, in shiga magana mu yaƙi wannan shari'a, sannan mu yi duk abin da za mu yi mu ga cewa mun samar da 'yancin wannan bawan Allah, mun wato tsinka wannan sarƙa da suka sa masa. To wannan wajibi ne. Wannan ko bai da alaƙa da kai aiki saboda Kafi ko saboda wani mutum ko ma waye shi. A'a, wannan bawan Allah dai ai zalunta sa kai. Sannan zaluncin nan da aka yi aka laƙaba masa, an laƙaba masa saboda gundarin kariya da soyayyar manzon Allah da 'ya'yan gidansa, gundarin soyayyarsa da manzon Allah, da gundarin kariyarsa da manzon Allah, da kare martaba da ɗaukaka martaba ta manzon Allah. Akan wannan yake shan duk wannan bala'i. To shiga a yi rigima don 'yan toshi da rigima da duk wanda suka sa shi cikin wannan hali, wannan wajibi ne. Saboda haka, amma bayan duk shawarwari da 'yan uwa, mazansu da matansu da nan da cikin gidan duka, to sai kuma na zamto ina da 'yanci nawa, ina kuma da zaɓi nawa na kaina. Tunda dama na tsallake ne don kare mutunci na, yadda kullum nake faɗa muku, duk abin da duk kyauta da Allah zai wa mutum a filin duniya, komai girman wannan kyauta, kowace irin kyauta Allah zai yi wa mutum a filin duniya, to ba wannan kyauta ba ta kai mutunci ba. Mutunci shine mafi girman kyautar da Allah zai wa bawa. In Allah ya tara ma ilimin duniya da lahira, ya zare ma mutunci tsakanin al'umma, wannan abun bai da amfani. In Allah ya tara ma dukiyar duniya da lahira, Amma ya zare ma mutunci a idon duniya ɗin. Shi wannan abu bai da amfani. In Allah ya baka mulkin duniya, baki ɗayan duniyan nan Allah ya danƙa maka mulkinta, amma ya zare maka mutunci, ya maka salbin mutunci a zuciya da idanuwan al'umma, wannan abu bai da amfani. Wannan shi ya kamata mu gane. Saboda haka duk abin da na yi, na yi don kare mutunci na ne, don shi ne mafi girman abin da ya kamata mai hankali ya karewa kansa. To, saboda haka sai na ba da shi, na mai musu da sharaɗi guda ɗaya. Su wanda suka nemi in zo in shiga maganar shari'a. Ina so ku fahimta, shari'a suka nema. In fuskanci wannan magana ta shari'a. To abin da nake so ku gane, ba wai in dawo in ci gaba da dafawa kafi, in ci gaba da turawa kafi wasu bayanai na tarihi, na jan hankali, na haska musu wasu abubuwa, na daɗa ƙarfafa musu gwiwa ba, babu wannan, ba maganarsu har abada. Abin da suka nema maganar shari'a ga halin da ake ciki. Lamura sun rikice, ba a san inda aka sa gaba ba. Muƙiya Allah nan kuma sun samu dama yanzu sun miƙe ƙafa suna neman su yanke shari'a. Wannan shine abin da suka nema, maganar shari'a. Na daɗa maimaita muku. To abin da ko ya faru kenan. Na tura musu da sharaɗi ƙwaya ɗaya tak. Na ce musu zan shiga wannan magana ko shakka babu. Kuma wajibi ne a shiga cikin wannan magana. Amma ga sharaɗi ƙwaya ɗaya. In za ku yi kaza, to duk kuma zan yi duk abin da zan yi in sha Allahu a cikin wannan magana. Idan zai zama shi ne ƙarshen numfashi na, to zan shiga ya zamto yaƙi. Wannan babu makawa zan yi. Na amsa. Suka kuma yadda da wannan sharaɗi, suka ɗauke shi, ni kuma na dawo. To waɗannan bayanai a nan nake son ƙulla muku hancinsu. Bayanai da kuke ji na yi hira da 'yan jaridu, to yana da alaƙa da ɗaya daga matakai, saboda kafin na bar Kalaba, kusan galibi duk abin da zan yi na tarbiyyantu akan in tsara abin, in san daga inda zan fara, in san kuma mataki na biyu, in san mataki na uku, har zuwa matakin da nake gani shine na ƙarshe. Akan komai zan yi haka nake tsara shi. Sannan kuma nakan tsara duk abin da zan yi kamar irin wannan wanda yake yaƙi ne, to nakan sami abin da ake ce masa option B. Yawwa, duk wani abu na farko in duba cewa in na yi kaza, to a ƙaddara kazan nan da dai bai yi nasara ba, to sai na saman masa da option, wato zaɓi na biyu. In wannan ne amfani da wannan ya zamto ban sami nasara ba, to kuma nakan ajiye mataki na biyu wanda zan ɗauka. That is option A bai yi nasara ba, to ina da option B wanda zan yi. Wani lokaci har option C na kansa. To duk bayan na gama wannan, sannan ne na taso na zo arewa. To wannan shine abin da ya faru. To hira da 'yan jaridu daman shine zai zama na farko ai, saboda shi mara kunyan alkali Ibrahim Yola, in mu fara tura masa cewa da saƙo don mu tayar da shi daga bacci, ya kuma sani cewa akwai maza a gabansa suna sauraron sa kuma suna shirye da su tunkare shi yadda ya shirya ya yi baran-baran da Ubangiji saboda mota da za a ba shi shiga, saboda tsumman riga da zai ɗinka ya sa, saboda sauyin najasa da zai ci, abin da ake kira abinci. Yanda ya shirya ya yi baran-baran da Ubangiji saboda waɗannan, to akwai mazajen da suka shirya su kuma su yi baran-baran da waɗannan Su samu salaha tsakaninsu da Ubangiji. Saboda haka ya sani cewa za a fuskance shi akan wannan. Sannan ya sani cewa ƙaryarsa akan ƙarya take, domin ƙasar tana kan doka, uwa uba addinin da muke kansa yana kan doka. Kuma shi ya sani cewa akan ƙarya yake, kuma bayyananniyar ƙarya. Don haka abin da yake yunƙurin yin, ya sani sama da ƙasa in za ta haɗe, wallahi azimi bai isa ba. Wannan shine dama matakin farko mu tura masa da wannan. Amma muhimmi ya san cewa magana ake akan doka, kuma akan dokar za mu fuskance shi, kuma da dokar za mu yaƙe shi. Ya kuma tabbatar da cewa an riga an gama kakkarya shi, tunda ya san cewa shi da kansa ya san akan ƙarya yake. To wannan shine dalili, domin matakin da take zai isan masa da saƙo shine jarida, shine rediyo. To wannan shine dalilin da ya sa na fara karya kumallo da hira da mabambantan gidajen jaridu. Na yi, alhamdulillahi, a gidajen jaridun suka ɗauka, alhamdulillahi. Kamar to albarkacin wannan hira wacce ba ta shafi Kafi ba baki ɗaya, ba wani da ba wa cikin hira da ne da 'yan jaridu, ba ta da wata alaƙa da Kafi. Tattaunawa ce na yi don aikawa gwamnatin jihar Kano da aikawa da alkali Ibrahim Yola da saƙo. To amma abin da ya faru shine, tun da dai hirar nan za ta bayyana, za ta fito, to dole za ta shiga cikin wannan abin da ake kira social media. To wannan shine dalilin da ya sa wato ya zaga ya shiga cikin wannan abu da kuke kiran shi farfajiyoyi farfajiyoyi. To in ya shiga farfajiya ɗaya, shikenan magana ta ƙare. Wannan zai ɗauka ya tura wannan, wannan zai ɗauka ya tura wannan. To wannan shine abin da masoya suka ji, waɗanda dama suke da buƙatar kowane lokaci Allah ya sanya musu buƙatar su ji abubuwan da muke faɗa. To wannan shine kuma abin da kuka yi amfani da shi. Wannan bayanai da kuke yi, kun gode Allah an dawo fagen fama. Eh, ba gaskiya ba ne fagen faman yanzu dai kun ji yadda lamarin yake, ba yadda kuke ɗauka ba ne. Wancan alkawari da na yi yana nan har abada, ba zai tashi ba, har abadan abadan. Waccan magana babu abin da ya dame ni da dukkan wani lamari da zan sake shiga da sunan Kafi. Wannan an gama shi har abada, ina maimaita muku. Amma yaƙi saboda wannan hali da Malam Abdul Jabbar ke ciki, hali na ƙarya wanda kuma ya shige shi ne saboda girman manzon Allah. Wannan in dai mutum bai shiga ya yi wannan yaƙi, ya taya shi wannan yaƙi ba, wannan ba mumini ba ne, baya da sauran ɗigon imani tare da shi. To wannan shine magana ɗin. Saboda haka akan wannan ne na yi hira da 'yan jarida, ba na zauna na yi magana irin waccan da aka saba ba ne. A hirarraki ne da 'yan jaridu, gidajen jaridu ne daban-daban, kuma kowanne da aka yi kuma aka saka shi ya shiga cikin farfajiyoyi. To shine 'yan uwa suka samu jinsa. Na fata kun fahimci wannan, kuma wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ba na janye magana ta ba ne, tana nan daram har abada. Babu yadda za a yi waccan magana ta tashi, babu wani abu da zai sake haɗa ni da na shigo cikin wannan yanayi. Domin alhamdulillahi na faɗa, na sake maimaita muku, magana ce ta kare imani, na ta kare mutunci. To dukkan wanda suke na sani dai, ko shakka ba na cewa kaso mafi yawa, kusan 99 na su mutanen Kafi ɗin, alhamdulillah mutanen kirki ne, mutanen Allah ne. Wannan bana shakka wannan.
Salafawa kashi 99 'ya'yan arziki ne daga gidajen arziki. Kun sani ba, la'alla kun fahimci abin da nake faɗa. Abin da nake faɗa shine kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Sannan Imamu Shafi'i, Allah ya yarda da shi, an masa wasu tambayoyi guda biyu a lokaci ɗaya. Tambaya ta farko suka tambaye shi cewa, Shehu Amin Imam, akwai wani abin da ya fi samman Allah da ƙasan Allah faɗi? Sama, mu duba girma da faɗinta da Allah ya mata, mu duba yalwata, sannan mu duba faɗin ƙasa, faɗin duniya. Sai aka tambaye shi, to akwai kuma wani abin da Ubangiji ya halitta wanda ya fi girman samman nan faɗi, ya fi girman ƙasan nan faɗi? Ya ce akwai. Akwai abin da ya fi sammai girma, ya fi su faɗi. Akwai abin da ya fi ƙasan Ubangiji girma kuma ya fi su faɗi. Menene wannan, Imam? Ya ce shi ne gaskiya. Gaskiya ta fi sammai Allah faɗi, ta fi ƙasan Ubangiji faɗi. Bayaninsa shi ne, ka duba girman ƙasan nan duka, ka duba girman duniya, amma idan mutum bai da gaskiya sai duniyar baki ɗaya ta masa ƙunci, duk girman nan irasa inda zai sa kansa. Yana tsoron shiga wuri kaza, yana kaffa kaffa da shiga wuri kaza. Ka duba girman duniya, amma mutum in bai da gaskiya ko ina tsoron shiga yake, saboda ka duniyar ta yi masa ƙunci, duk girmansa ta zama masa akurki. Shi yasa in mutum na da gaskiya kuwa, ko ina zai sakata iwala, ko ina zai iya zama, ko ina zai iya shiga, hankalinsa a kwance. Saboda ka gaskiya ita ce tafi sammai da ƙasai girma, saboda ita za ta baka dama ka sakata, ka wala, ka shiga ko ina ka yadda kake so. In ku baka da gaskiya, duk girman duniyan nan sai ya zama maka daidai da akurki. Wannan tambaya ta farko da aka yi wa Imamu Ash-Shafi'i kuma da amsar da ya bayar. Amsa ta biyu shine maganar matsayin annamimi. Imamu Shafi'i ya ce annamimi ɗaya tak, ɗaya ƙwaya ɗaya ɗaya tak ya isa ya haɗa duniya baki ɗayanta yaƙi ta kashe kanta. Annamimi ɗaya tak ɗaya ya isa ya haɗa duniya kaf ɗinta yaƙi ta kashe kanta. To hikimar shigo da wannan shine kamar abin da na taɓa faɗa cikin littafi na na taron Halittan Hotel. Ai wanda suka karanta littafin sun ga na yi bayani cewa ba wahabiye ɗaya in ya rage a filin duniya ɗaya, wannan sunansa ba wahabiye, wanda Allah ya busa masa wannan ruhi, ya yi masa salibin imani irin salibin imanin da yake wa wahabiyawa. To ƙwaya ɗaya ba wahabiye ɗaya in ya rage a duniya, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Na faɗa a cikin littafina. Ba in dai da akwai wahabiya bayan ƙasa yana numfashi, to albishirin duniya ita da zaman lafiya har abada. Ba wahabiya ba wai biyu ko uku ba, ballantana goma, ɗaya in dai ba wahabiya ɗaya na filin duniya yana numfashi, to duniya ita da zaman lafiya har abada. Allah da ikonsa na faɗa a cikin littafin, hatta turawa irin su Professor John Esposito da bakinsu suka fahimci wannan. Na faɗa a wani taro da aka yi a Maryam Theater a Chicago, Professor shi John Esposito, bayan an yi magana akan yadda wato ta'addanci, abin da suke kira ta'addanci, yake faɗaɗa, yana shiga ƙasashe, ya cinye ƙasashe masu yawa a Gabas ta Tsakiya, gashi yana horowa cikin Turai. Aka yi ta magana, masana suka ana so a duba wannan me dalili. Aka taro masana a Maryam Theater, aka yi ta bayanai, masana suka yi ta bayani ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Professor John Esposito da ya tashi, na taɓa gaya muku a wani zama, kalma ɗaya kawai yayi ya koma ya zauna, kuma ita ce wannan kalma da Turai da Turawa da Amerika suka ɗauka da Majalisar Ɗinkin Duniya suke amfani da ita yau. Ita ce shi ya ce shi ne amsa kawai. Menene amsa? Abin da John Esposito ya faɗa shi ne duk wannan kauce-kaucen da muke yi ƙarya muke yi, saboda mu Turai da Amurka mu ne muka ɗauke, mu muka haifar da wannan ta'addanci, kuma yake yanzu gashi ya dumfafo mu yana nema ya cinye mu. Ta wace hanyar? Ya ce duk abin da muke nan munafunci ne. Mun san abu ɗaya da in muka yi maganinsa duniya za ta zauna lafiya. Ya ce shi ne a kawar da aƙidar wahabiyanci, wahabism. Mu muka raine shi don mu muka riƙi Turai, amma muka riƙi Saudi Arabia muke abota da ita. Abin da ya faɗa kenan. Turai, Ingila da Amerika su ne abokan Saudi Arabia, su suka ƙarfafe ta, kuma duk wani sharri daga wahabiyanci yake fitowa, kuma wahabiyanci a Saudi Arabia gwamnati da malaman Saudi Arabia ne. Shi ne yanzu muke gani gashi nan an yi rugurgu da Saudi Arabia ɗin. Waccan shawara da Professor John Esposito ya faɗi a wannan rana ita ce ake aiwatar da ita yau. An rarrafa dukkan wasu wato makarantu na wahabiya, littattafa an narkar da su, an ƙone su. Ga malaman gaba ɗaya an hana wannan aƙida ma yanzu baki ɗaya a Saudi Arabia. Kafircin baki ɗaya an kawar da shi. To, kaga ba aini kaɗai ne kenan na wannan ne wannan fahimta cewa middin Wahabiya ɗaya na numfashi a bayan ƙasa, duniya ita da zaman lafiya har abada. To abin da nake faɗa a nan shine sai mu haɗa maganar Imamu Shafi'i da wannan fahimta tamu. Imamu Shafi'i na faɗi cewa annamimi ɗaya ya isa ya haɗa duniya yaƙi ta kashe kanta. Ba wahabiya ɗaya a filin duniya in dai yana numfashi duniya ba za ta zauna lafiya ba. To abin da nake faɗa a nan shine idan akwai mutum mara albarka, ɗan iska, wanda yake da jinin iskanci a cikin kowace irin al'umma, duk tsarkin wannan al'umma, to wannan al'umma sunan tawargazajjiya, kuma su ba za ta taɓa zama lafiya ba. Ai babu wata al'umma, babu wata gamayya da take da nutsuwa da tsarki kamar al'ummar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ya zauna yake rayuwa a cikinta. Babu kamar wannan al'umma. Amma ba gashi ba, tsinannu daga gida ɗaya ne suka shiga cikin al'ummar, gashi suka tarwatsa masa addinin, har yau addinin yake tarwatse. Akwai wata fada da gamayya wadda ta kai wadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake cikinta? Amma zuriya ɗaya ce tak da yake ta fito daga zuriya marasa albarka, tsinanniyar a zuriya. Ga ta ita ce ta zo ta shiga fadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ga yadda ta yi wa addinin nasa kaca-kaca, ta kashe 'ya'yansa, ta kashe jikokinsa baki ɗaya. Ga kuma yadda ta yi wa addinin, ta kafirtar da alƙur'anin kansa ta hanyar gayyara fassararsa, ta juya hadisan baki ɗaya. Zuriya ce ƙwaya ɗaya. To haka nake so ku gane, zuriya ɗaya tak a cikin kafi, mutum ɗaya tak wanda ya fito wanda daga jinin tsinanniyar zuriya ya shigo cikin kafi, shi shi kaɗai ya isa ya lalata kafi. To ballantana a ce akwai irin waɗannan. Na taɓa muku wani karatu wanda na ce muku wani malaminmu, Malam Lamido Gyaranya, yake gaya mana cewa yana daga cikin wasu hikimomi na kalmomin fuqaha'u. Ya ce da mu fuqaha'u suna cewa ka yarda da mutane uku, ka yi haƙurin rayuwa da su, ka kuma rayu da su, ba za ka yi nadama ba. Amma kar ka yarda da mutum uku, kar ka yi haƙurin rayuwa da su, saboda in ka yi rayuwa da kowannensu ɗayan ukun nan sai ka yi nadama. Na farko shine ya ce ka rayu, ka yarda da jahili ka rayu da shi, amma ɗan malamai. Jahili ne bai san addini ba, Amma asalinsa malamai ne suka haife shi. To fuqaha suka ce ka yadda da shi, ka rayu da shi, ba za ka yi nadama ba. Dalili, saboda ilimi ne ya haife shi, shi ya tarbiyyantar da shi, jini da namansa cikin tarbiyyar ilimi ya taso. Duk abin da zai yi zaka ga na ilimi ne, ilimin ne Allah bai ajiye a ƙirji da kwakwalwarsa ba. Amma ayyukansa baki ɗaya tun da ilimi ne ya haife shi, za ka ga tarbiyyar ta ilimi ce, ayyukan na ilimi ne zai yi maka. Saboda haka in ka rayu da shi ba za ka yi nadama ba, ka yi haƙurin rayuwa da shi. Ilimin ne ba ajiye masa ya ce ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi, ƙala Imam ko ƙala Shehu ba. Amma aikinsa in ka duba tarbiyya, sanin girma, ladabi da adabu, duka za ka ga na ilimi ne. To ka rayu da shi ba za ka yi nadama ba. Amma suka ce kar ka yadda da masani, malami masani amma ɗan jahilai. Gagarumin masani ne amma jahilci ne ya haife shi. Saboda duk girman ilimi, duk abin da ya samu, wannan tasirin tarbiyya da jinin da ya fito a cikinsa yana nan tare da shi. Na rashin ilimi, na jahilci, na rashin shirin girma, na rashin sanin mutunci, na yin aikin jahilci. Ga ilimin amma za ka ga furuci da aikin da jahilci ne, ɗan jahilai kenan. To haka nan suka ce ka yarda da mara mulki amma mulki ne ya haife shi, shi ma saboda wannan dalilin. Sai ka alakanta wato jahili wanda ɗan malamai ne, me yasa aikinsa ya zama na ilimi, sai ka alakanta. To haka ɗan mara ɗan masu mulki wanda mulkin baya hannunsa, ka yi haƙuri ka rayu da shi, ba za ka yi nadama ba, saboda mulki ne ya haife shi. Duk ɗabi'a da hali da za ka gani na girma, sanin girman mutane da kaza da kaza, haka ne. To suka ce kuma kar ka yadda da mai mulki wanda ya fito daga gidan waɗanda ba masu mulki ba, bai gada ba, ya zo ya zama gwamna, ya zo ya zama shugaban ƙasa, ya zo ya zama basarake, aka naɗa masa rawani aka ce shine hakimi kaza ko shine sarkin wuri kaza, amma iyayensa bai fito daga waɗanda suka gaji wannan ba. Suka ce kar ka yadda da shi, kar ka rayu da shi, sai ka yi nadama, saboda duk halayen da za ka gani na mutsiyata za ka gani. To na uku suka ce ka yarda da talaka ɗan masu arziki, shi babu a hannunsa amma arziki ne ya haife shi. Amma kar ka yarda da mai arziki, kar ka rayu da shi in talakawa ne suka haife shi, ma saboda wannan dalili. To wannan amsa ce ko ishara ce nake tayar da ku daga bacci. Duk yadda mutum ya shigo Kafi, kamar yadda ne muku misali, zuriya ɗaya ce ta shiga cikin fadar manzon Allah ta yi wa addinin abin da ta masa yake wahala har yanzu bai taɓa zama lafiya ba. Tun ranar da suka shigo gidan annabi suka zauna a fadarsa, musulunci bai sake zama lafiya ba har yau. Zuriya ɗaya ce tak. To haka nan ɗan iska ɗaya daga zuriya tsinanniya mara albarka a cikin Kafi, ina gaya muku babu wani mu gaya wa kanmu gaskiya gaba da gaba. Duk waɗannan masu surutu da kuke gani magana ce ta irin gidan da suka fito. Duk waɗanda kuke ji suna ɗaga bakin nan, kuma na gaya muku, na muku gargaɗi. Kar ku ga cewa Ibrahim Abdullahi Warure kawai suke taɓawa, kar ku ce Barista Hashim kawai suke taɓawa, kar ku ce Fuad Umar kawai suke taɓawa, kar ku ce Atikai Dattijan Kabi suke taɓawa. Kar ku ɗauka haka. A'a, na gaya muku na ce kibiyar ƙarshen ta shi kansa malamin sai sun mai da ita kanta. Duk wannan da kuke ji suna zage-zage su wai masoya Malam Abdul ne, masu kariya ne ga shegare shi, masu kariya ga Kafi. Na tabbatar muku a kwana a tashi. Ku ajiye ku rubuta, Allah ya tsawaita rai. Ƙarshe sai sun koma kansa. Me yasa? Saboda wancan tasiri na gidan da suka fito. Wannan shine magana. Amma godiyar da muke wa Allah, in ka duba ya kafin alarammomi nawa ne? Kila ba za ku fahimci me nake nufi da alarammomi ba. Idan nace alarammomi, ba ka samun Alaramma sai wanda tun yana ƙanƙani iyayensa suka kai shi gaban malamin Alƙur'ani. Kaga kana magana tsarkakakken nasaba kenan, wadda ta buɗe idon ɗanta da Alƙur'ani. To fa alarammomin da suke Kafi dubbai ne. Wannan na nuna maka waɗanda suka fito daga tsarkakakkiyar zuriya dubbai ne a cikin Kafi.
Dubbai ne wanda suka fito daga tsarkakan zuriya, mutanen arziki a Kafi dubbai ne. 'Yan iskan tsararu ne wanda suka fito daga irin waɗancan matsiyatan gidajen. Wannan lokaci yayi da ya kamata buɗe muku ido in gaya muku. To, mu bar wannan magana. Ku yi magana, na ce na yi magana halifancin Tijjaniya. To wannan magana da ya amsa ta shine, ku sani ba na yi magana ne akan na dawo na ci gaba da dafawa Kafi ko na shiga cikin lamarin Kafi, wannan har abada an riga an gama shi. Amma dai 'yan uwa waɗanda su ne haƙiƙanin farkon kafin, kuma su ne haƙiƙanin wanda suka fara rayuwa da Malam Abdul Jabbar, mafi yawan su ma sun girme shi, almajiran mahaifinsa ne, su ne suke ganin cewa shari'a fa ta dagule, inda aka sa gaba ba a sani ba. Suka nemi ya kamata fa dawowa ta cikin, ko ba maganar Kafi ba, maganar dai shari'an nan, wannan wajibi ne. Na kuma ba su abin da ko 'yan boko kan ce condition, na ba da condition guda ɗaya, suka kuma yarda da wannan condition, kuma na shigo. Kuma in Allah ya yarda wannan shari'a sai na lalata ta, sai gaskiya Allah ya tabbatar da gaskiya da ni alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maganar shari'a. So ba na dawo ba ne, ba wani maganar dawowa, duk da cewa wannan kalma za ta iya ɓata wasu rai, to sai su yi haƙuri su gafarta min. Sun san cewa dai dalilin janyewar da sun riga sun san dalili, abu ne wanda aka yi shi a fili ba wanda yake abu ba. Ina neman gafara wanda ya ji wannan maganar ba ta yi daɗi ba, tunda kun dage dole sai kun naɗa. Kuma na san kun naɗin nan duk yanda ne ba za ku bar shi tsakaninku ba, sai kun saki duniya ta ji. To in kun sakin duniya ta ji, ina neman gafarar wanda ya ji bai ji daɗi ba, amma magana bai dace da mai mutunci ya faɗi ƙarya ba, bai dace da mai mutunci ya zama mai fuska biyu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhul jannat qattat, mai fuska biyu baya shiga aljannar Allah. Yawwa, ka kudirce wani abu a zuciyanka kuma a fili kana faɗar wani abu daban, wannan Allah ya zamto mai fuska biyu baya shigar aljannar Ubangiji. Abin da yake zuciyata shi ya kamata in faɗa muku, ko zai yi daɗi ko ba zai yi daɗi ba, kuma me ya kore ni kun riga kun sani. Amma dafawa in dafa in yi rigima, Malam Abdul Jabbar sai ya sami ‘yancinsa, makarantunsa sai sun sami ‘yancinsu, masallatansa haka, almajiransa na gari haka. Wannan kam in Allah ya yarda yaƙi ne wanda sai dai raina ya ƙare. Wannan babu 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 sassauci. Ina so ku gane wannan. Amma in sake dawo an shiga cikin Kafi ai wani abu da ni, wannan har abada. Wannan shi ne gaskiyar magana, ba munafunci, shi ne gaskiya. To sai magana da kuka yi akan halifanci, wanne ne a cikin ku ne Batijani da kai daga Toto ko daga Oke ne? To magana da na yi ita magana ce ai ƙwaya ɗaya katak. Abin da na faɗa shine abin da kake faɗa, kuma gaskiya ai haka nake nufi, ba wai ba wani kwana, haka magana take cewa shi wancan halifanci, asalin halifancin Tijjaniya wanda Maulana Shehu Ibrahim ya naɗa Halifa Sunusi na farko bayan ya sami sauka daga sarauta, wannan halifancin bai da alaƙa da halifanci irin na addini da muka sani. Wannan shi ne gaskiya. Halifanci ne wanda ya ke da alaƙa da siyasar rayuwa baki ɗayansa, ba ma siyasar addini ba ce, siyasar rayuwa ce. Kuma gogewa da sanin duniya, gogewa da sanin rayuwa, gogewa da sanin siyasar rayuwa ta Maulana Shehu Ibrahim ita ta sa ya samar da wannan matsayi, ya samar da wannan kujera.
Kuma wannan kujera da ikon Allah ta yi amfani, ta yi aiki irin aikin da shehun ya yi raja'i za ta yi. Amma asalin halifancin Sunusi na farko, Malam Muhammadu Sanusi na ɗaya, ba halifanci ne mai sunan addini ba, halifanci ne mai sunan siyasar addini, amin siyasar rayuwa. Kujerar asalinta ta siyasar rayuwa ce. To haka kuma na gaya muku, Malam Ishaqa Rabiu, na gaya muku dalilin da ya sa ya nemi kujerar siyasar rayuwa ce. Malam Ishaqa Rabiu bai nemi halifancin Tijjaniya, wato kujerar da Halifa Sunusi ya bari, saboda addini ba, ko kaɗan a zuciyarsa. Matsayinsa na mahaddacin Alƙur'ani, matsayinsa na wanda yake shugabantar wani gungu na mahaddata, da matsayinsa na Batijani, wannan ya wadatar da Malam Ishaqa Rabiu. Amma na gaya muku yadda lamura suka juya, ba ma shi kaɗai ba. In kuka duba daga shekaru da Buhari ya gama mulki, Ibrahim Babangida na hawa, in kuka lura, daga nan ne masu kuɗi da 'yan siyasa suka haukace wurin neman rawanin sarauta. Wannan ya je wurin sarki a bashi ɗan makoyo, wannan ya je wurin sarki kaza ya bashi ɗan goruba, wannan ya je wurin sarki kaza a bashi dallatun wane ne. Wannan na gaya muku dalili a baya, ba sai na maimaita ba. Wato fahimtar da suka yi, wato tara kuɗi, in ka tara kuɗi ya kai sama ta bakwai, sun fahimta ashe bai zamto maka garkuwa daga shiga hannun hukuma ko wulaƙancinta. Amma in kana da wani rawani da sunan kai shugaban al'umma ne, yakan zama maka shinge da garkuwa da zai kare mutuncinka. Wannan suka fahimta. To dalilin wannan Malam Ishaqa Rabi'u ya nemi wancan rawani na halifancin Tijjaniya, wanda shi ya san halifanci ne na siyasar duniya ba na addini ba. To su kuma waɗanda suka mai da rawanin ya zama halifancin da ake masa duban na addini. Haƙiƙa Shehu Ibrahim ya samarwa da Halifa Sunusi wancan rawani don saboda wato in muka lura, ai a lokacin wato mu duba sarauta yake yi ta Kano, shi Halifa Sunusi a lokacin nan. Sarautar tana da abubuwa guda uku. Na farko, a lokacin da Halifa Sunusi ke sarkin Kano, kusan sarautar baki ɗaya ta arewacin Najeriya ko ta Najeriya kanta ta rage, babu wata sarauta mai ƙasaita da sunan sarauta ɗin kamar sarautar Kano a baki ɗayan Najeriya ɗin. Wancan tarihi na gaya muku. Daga wafatin Malam Muhammad Bello, ina maganar Sokoto kenan. Shehu Muhammadu Bello na yin wafati, ɗan sa Malam Abubakar Atiku na ɗaya shine ya maye masa. To daga kan Abubakar Atiku na ɗaya, na faɗa muku, daga wannan, daga kansa sarautar musulunci ta ƙare, saboda shine malami na ƙarshe. Malam Muhammadu Bello malami ne. Wannan na gaya muku, tuba-tubai da kuma abubuwan da ya yi wannan wasu abubuwa ne daban, amma dai malami ne. Ɗansa Malam Atiku malami ne gwargwado, malinta dai wadda za a shugabanci al'umma, a shugabance su a sallah, a shugabance su a sallar juma'a, a yi musu shari'a ta musulunci. Malam Muhammad Abubakar Atiku na ɗaya yana da shi. To bayansa sai ya zamto marasa sanin addini ne irin wannan abu, wannan Sa'adu Abubakar na yanzu nan, duk irinsu ne suka dinga mai. Wato wannan ya zub da girman sarautar musulunci ta Sokoto. Amma ƙasaitar sarauta ta wanzu a Kano saboda dalilai masu yawa, wanda kuma dalili yanzu haka ni na gaji ma da magana, ba zai bani dama ne muku bayani ba. Dalilai da yawa ne suka wanzar da ƙasaitar sarauta har zuwan Turawa da suka naɗa Abbas. Ƙasaitar sarautar ta ci gaba, akwai dalilai. To har zuwa kan shi Muhammadu Sanusi, a zamaninsa shi Muhammadu Sanusi yana da abubuwa uku da dukkan sarakunan Najeriya ba su da shi, ba sai sarakunan Arewa ba, ba sai sarakunan Musulunci ba.
Na farko, ƙasaitar sarautar yadda kuke gani daga kan Ado, wanda duk ya taso ya ga Ado ya san cewa ba a naɗa shi, ba a haɗa shi da kowane sarki a Najeriya. Lokacin da Abubakar Rimi ya ƙirƙiri masarautu wanda a Sabo Bakin Zo yake kiransu Sarkin Caka, Sarkin Kudu, Sarkin Zi da Sarkin Sufa, wato sarakunan Rano. Da ai Abubakar Rimi yadda wannan garujan ya ƙirƙiri sarauta a Gaya, ya ƙirƙira a Rano, ai sarkin Abubakar Rimi ma ya yi a lokacin ana taron baki ɗaya da Jigawa. Ya ƙirƙiri wasu masarautu guda huɗu. To waɗannan masarautu akwai Gaya a ciki. Lokacin nan sarkin Gaya aka, ina ganin Adamu ne ko? Eh, wani Adamu Gaya shi aka ba sarkin Gaya a lokacin. To ai ranar da ake ba shi sandar shi sarki ne mai daraja ta ɗaya. Lokacin nan an yayyaga kanan kamar yadda wannan yayyaye a gata. Shi sarkin Gaya Adamu, ɗan jarida yake tambayar sa, ranka ya daɗe, yanzu ya kake ji yau ka zama sarki mai daraja ta ɗaya? Ya ce, ina wa Allah godiya, ina wa Allah godiya, daga kaina Allah ya fara mai da gidan sarautar mu sarauta mai daraja ta ɗaya. Ba abin da zan yi sai gode wa Allah. Ɗan jarida ya sake tambayar su tambaya ta biyu. Ya ce, to ranka ya daɗe, yanzu kana jin cewa kai sarki ne mai daraja ta ɗaya kamar Ado Bayero? Adamu Gaya ce, kai haba, wannan ai sarki ne. Yawwa. Shi da kansa da aka ambaci Ado ya fahimci shi ba sarki ba ne. Ado da bakinsa ya faɗa ce, kai wannan ai sarki ne, ma'ana ya yarda da cewa wannan katakon da aka bashi cewa shi mai daraja ta ɗaya ne, bai ruɗi kansa cewa shi sarki ne mai martaba kamar sarkin Kano ba, shi da kansa. To haka sauran sarakunan. To shi ne hikima. Ba wani sarki da yake ji a jikinsa zamanin Ado shi sarki ne da zai iya haɗa kansa da Ado. Wannan ya san duk a ido ma mutum ya san cewa ba zai haɗu ba. To wannan shi ne gaskiyar magana. Wannan ƙasaitar sarautar, to Sunusi duk ƙasaitar nan da muke gani ta Ado, Sunusi ya yi sarautar da tafi shi ƙasaita. To Allah ya ba Sunusi wannan sarki ne wanda babu sarki mai ƙasaitarsa a zamaninsa. Sannan sarki ne wanda duk malaman dukkan sarakunan Arewa dukkansu ya fi su ilimin addini. Dukkaninsu ya fi su ilimin addini. Duk sarakunan da ya zamani da su ya fi su sanin addini, ya fi su kuma samun asararu, ya fi su kuma tsayuwar daka cikin bauta. Akwai malamai haƙiƙa, ya yi zamani da malamai musamman a Zazzau. Akwai sarakuna guda biyu, ɗaya malami ne amma yana da hususiya ta wulaya, wato sarkin Zazzau Ibrahim. Akwai abu guda ɗaya cikin abubuwa guda bakwai na asararansa, wato hasa'is da Allah ya bashi. Zan sakarwa mutanen Zazzau ɗaya tunda kuna sajjala tattaunawa tamu. Wato an taɓa yin wani fari, amin sorry, an taɓa yin wani zamani da aka yi fari bayan amfani ya yi kyau a lardin Zazzau. Masara lokacin tana yi, ga gero, ga dawa, ga irin su tamban nan da suke shukawa, ga sunan dai sun yi kyau. Sai kuma Allah ya aiko da fari suka yi wa lardin Zazzau kaca-kaca, suka cinye amfanin nan ci na rashin mutunci. Sarkin Zazzau Ibrahim, lokacin mazaje ne irin na jiya wanda suke mulkin saboda al'umma, ya fito ya gane wa kansa, ya zaga, ya zaga, ya kai har wani gari da ake ce masa Majeru, ya hau ya je har wani gari Makauta. To a Makauta ɗin Sarkin Zazzau ya dubi yadda farin nan suka yi rashin mutunci, sai ya fashe da kuka saboda tausayi. To a nan ne kuma ya nuna martabarsa tsakanin alaƙarsa kyakkyawa da Ubangiji. Ya ɗaga hannu, Sarkin Zazzau Ibrahim ya ɗaga hannu ya ce, Allah, daga wannan rana, ya roƙi Allah kar Allah ya sake baiwa fara sulɗani ta sake shiga ƙasar Zazzau da sunan cin amfani. Ya roƙi Allah, har abada Ubangiji ka kare lardin Zazzau daga fara, amfanin gonan Zazzau Allah ka kare shi daga annobar fara. Tun daga wannan rana, inda za ku lura, su zage-zage ba su sani wannan sirrin ba. Za ka ji fara a gari kaza, har cikin Nijar maƙotansa Zazzau, har cikin Jigawa, har cikin Kano, har Kamaru, har Chadi, za ka ji fara ta je ta yi rashin mutunci. Amma a tarihin ku kun taɓa jin fara ta je ta ci amfani a cikin lardin Zazzau? Albarkar waccan addu'a ta Sarkin Zazzau Ibrahim yi wa lardin Zazzau addu'a, Allah ya haramta wa fara ta sake shiga lardin Zazzau ta barna. Kun ga Allah ya bashi wannan hasa'is. To shi ko Sarkin Zazzau Jafar malami ne kuma jajirtacce, kamar yadda Halifa Sunusi shi ma yake jajirtacce wurin roƙon Allah. Domin ai Sarkin Zazzau Jafaru akwai wani hadiminsa, Allah ya gafarta masa, Malam Tanimu, Tanimu ya rasu. Shi ma in ka je daidai lokacin da na je na ziyarce shi, wannan asibitin kutare yana sabo, ta jikin asibitin kutaren ake ɗaukan hanya a je gidansu. Shi ma yana tsakanin wannan Makauta da Amin Majeru da asibitin. To ya yi aiki, shi hadimin Sarkin Zazzau Jafaru ne. To shi ne yake gaya mu, su ne masu yi masa shimfiɗa wurin roƙon Allah, su ne masu share ɗakinsa inda yake addu'a. To shi Malam Tanimu yake faɗa cewa buzu, Sarkin Zazzau Jafaru, buzu ya zauna akan buzu saboda roƙon Allah ko saboda ibada ko saboda karatu, zaman dare dai a zauna akan buzu, buzu sai da Sarkin Zazzau ya kashe buzu 18. Ban sani ba kun fahimce ni ko kun fahimce ni. Ma'ana a zo a sa maka buzu da gashinsa, saboda zama gashin ya fara cirewa, har gashin ya zo ya cire, har ka taɓa jikin buzun ya fashe, a fara ganin ƙasa, a ɗauki, a sake sa wani da gashin, gashin ya zo ya cire, har ka fara taɓa abin nan jikin buzun ya fashe, a sake ɗaukewa. Saboda zaman roƙon Allah sai da ya kashe buzu 18. Alƙur'ani kuwa saboda juyawa, a dinga taɓawa, hannu yana taɓa shi, juya shi, a karanta, hannu ya juya shi, wato wurin da hannun ke juyawa ya zamto ya fara yin baƙi-baƙi, har ya fara fashewa, har ya tafi ya taɓa rubutun, ya zamto takardar ta riɓe. Sai da Sarkin Zazzau Jafaru ya kashe Alƙur'ani 22 a haka, saboda tsabar karantawa, wato takaddun su dagargaje saboda yawan taɓawa, kana taɓawa ka juya, wurin ya fara baki, ya fara ɗan jaja-jaja, har ya zo ya fashe, har fashewa ta je ta shafi rubutun. Sai da ya kashe Alƙur'ani 22 saboda tsabar karantawa. Da La'ilu Lahiratu kuwa sai da ya kashe 25 ta wannan hanyar saboda tsananin karanta Sarkin Zazzau Jafaru. To tarihan ba zan ba zage-zage kyauta ba, suna da yawa, shi ma wannan hasa'is ne. To amma me yin hikimar wannan magana? Duk yadda muke ganin wannan hikiman, wato yadda tsayuwar daka take ta Jafaru, to fa ɗigo ne daga irin tsayuwar daka ta roƙon Allah Muhammadu Sanusi. Ya shafe Jafar nesa ba kusa ba. Akwai wani tarihi, anyway, bari zai in ƙyale muje. To sarki ne mai irin wannan ƙasaita Sunusi a zamaninsa. Wato sarki ne wanda dukkan sarakunan da ya zamani da su, Allah ya ba shi sanin addini fiye da su duk sarakunan zamanin shi. Wannan ba abu yake ba. Haka kuma tsayuwar daka cikin roƙon Allah babu kamar Sunusi. Sarki ne mai wannan.
Sannan sarki ne, in kuka duba tasirin siyasa addini, Awwalu Anwar ya faɗa. Sarki ne wanda yake duk sarakunan zamaninsa ya fi su abin hannu. Attajiri ne, ya mallaki abin duniya fiye da duk sarakunan zamaninsa. To sannan sanda yake sarautar nan fa, sarautar Kano, Jigawa baki ɗaya tana cikin. Saboda ka shi kaɗai ne kuma sarki a zamanin a cikin jihar Kano. Kano ta jiya wadda ta haɗa da Jigawa baki ɗayanta da Kano. Saboda haka duk hakimai da dagatai na wannan lardi na ƙarƙashinsa. Ga masu unguwanni, sarki ne mai zagage, sarki ne mai bayi, sarki ne mai dogarai. Da irin wannan ƙasaita aka waye gari kawai wasu 'yan siyasa suka ce sun sauke shi. To ai kai da kanka za ka yi tunanin wace irin rayuwa zai komawa, wani irin hali zai shiga. To wannan shine dalilin da ya sa gogewar siyasa da sanin duniya ta Shehu Ibrahim ya tunye shi. Ya ce ya naɗa shi shine halifarsa. A lokacin da Shehu ya yi masa wannan naɗi, Shehu a lokacin duniyar Tijjaniya kusan fiye da kashi 80 ta sallama cewa shine kamilul asari, shine gausul agwa, shine wato ƙutubul agwa na lokacin, shine ƙutubi al'azam na zamaninsa. Duniya duka ta Tijjanawa fiye da kashi 80 da na wajen Tijjaniyar ma sun amince da shi ne kamilul asari, shi ne gausi na zamaninsa. Ya tabbata. To ƙuɗubi na, wato gausi na zamani, ya ce ya naɗa ka kai ne halifarsa, wanda ya bi ka ya bi shi, wanda ya saɓa maka ya saɓa masa, wanda ka yarda da shi na yarda da shi, wanda baka yarda da shi ba ban yarda da shi ba. Kamilul asar na zamaninsa, wanda shi ne halifar manzon Allah a lokaci, ya ajiye ka ya baka wannan sifa ɗin, kai ka san wani irin matsayi ne. Sannan a sanda aka sa wa Sunusi irin wannan rigar, ƙasar cike take da gaggan malaman Tijjaniya a kowace lardi, daga lardin Katsina, lardin Sokoto, lardin Gire cikin Adamawa kenan. Kar Kano ta ji labari. Kuma kowanne ka taɓa a cikin gimagiman malaman, gimagiman almajiransa su kansu malamai ne. A daidai wannan zamani ne aka sa masa wannan riga. Saboda haka kafin ka ce kwabo, an sauke shi a sarauta, an mai da shi Azare, daga shi sai carbinsa. Farkon komawa Halifa Sunusi Azare, yakan fito ma da safe ya ɗan tattaka ya zaga gari ya dawo ya shiga cikin gidansa. Amma daga ran da aka yi masa wannan naɗi, sai ya zamto gidan ya zama mafi girman fada a duniya ma baki ɗayanta. Saboda gidan baki ɗaya wato an samu hadimai masu kula da baƙi, hadimai masu kaza, gidan ya zama wato ba dai zai kwatantu ba kawai. Ai albarkacin Halifa Sunusi ne yanzu kuke ganin Azare ta zama wata cibiya ta kasuwanci tsakanin sa'anninta. Albarkacinsa shi ya buɗe wannan kasuwanci, saboda albarkacin zuwan baƙi ne ƙofar gidansa ya fara zama kasuwa, ake tuwa Kano a dinga kawo kaya, har yanzu lamarin ya zama haka. To ai Halifa Sunusi wannan riga da ta halifanci ta yi masa sutura, saboda gidansa ya zama wata cibiya ta farko dai ta addini. Dukkan wanda yake batijjane kuma Afirka ta Yamma ya miƙa masa wuya. A mafi ƙarancin baƙi a rana su ziyarce shi shine mutum 1000. Saboda haka gidansa ya zama kasuwa. To kuma ba wannan ɓangare ba, sai da ya zama da aka kifar da gwamnatin Sardauna kuma sai ya zamto kuma nan ne in wani rikici ya faru tsakanin sarki wane da sarki wane, gidan ake zuwa a nemi sulhu. Ko wani rikici ya faru tsakanin masarauta da wata gwamnati, gidan ake zuwa a yi sulhu. Ko wani tsakanin limami da wani limami, gidan ake zuwa sulhu. Ko gwamnatin Najeriya na neman alaƙa da wata ƙasar Larabawa, gidan ake zuwa. Shi zai alaƙanta irin su Sharif Ibrahim Sale ya ce su wuce gaba. Gidan haka ya zama. Nan ne ya zama cibiya.
Albarkar wannan riga ta halifanci. Amma asalinta ba ta da alaƙa da addini, an sa masa ne saboda tausayawa halin da zai shiga. Irin waccan ƙasaita da ya fito aka sauke shi, yanzu ƙasaita babu ita, shine Shehu ya sa masa wannan riga. Saboda haka shine na gaya wa 'yan uwaran nan da suka zo wurina. Tambaya suka zo, wani malami ne ya yi magana halifancin Sunusi na yanzu da Ibrahim ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi, wani malami suka ce a Jos, wanda na riga na san shi, suka ce ya yi magana ga abin da ya faɗa akan Halifa Sunusi, ga abin da ya faɗa akan Ibrahim Shehu Ɗahiru Bauchi. To a rubuce ma suka zo min da shi daga muƙaddiminsu, shine na ba su waccan amsa. Duk su daina wahala da kansu. Shi kansa halifancin na ce da su siyasa ce kawai ta rayuwa. Abin da ya sa ya zama siyasa ta addini shine zancen da na ɗauko muku ɗazu, cewa kamar su Shehu Ɗahiru Bauchi, lokacin da Halifa Isyaku Rabi'u ya nemi kujerar, su suna da kusuri cikin fahimtar siyasar rayuwa, gaskiyar magana kenan. Shi yasa suka ɗauki abin daban. Akwai wanda kuma suke da gogewa cikin fahimtar a rayuwa kamar su Sharif Ibrahim Sale, wanda daman tafiyar addinin su tana da bambanci da irin ta Shehu Ɗahiru Bauchi, domin Tijjaniyar malamai kashi biyu ne. Malamai kashi biyu ne, gaskiyar magana kenan. Akwai waɗanda suke ɗaukan Tijjaniyar a matsayin wani doki da zai ba su mutunci, doki da zai ɗaukake su, doki da zai tara musu abin duniya, doki da zai kai su su samu martaba da girma a duniya. Akwai wannan ɓangare. Akwai waɗanda suke malaman da suke ba su taɓa shi'urin Tijjaniya ta ba su ɗaukaka, Tijjaniya ta ba su hanyar samun kuɗi, Tijjaniya ta ɗaukake su zama wani abu a duniya ba. Suna yin Tijjaniya ne saboda neman lahira, kamar su Sharif Ibrahim Sale ɗin, kamar su Dr. Adeleke da ne bayani a cikin littafi na taron Holitan, kamar Dr. Adeniyi da ne bayanin sa na Ilori, waɗanda sunansu ma ba za ka ji ba, amma sun tara ilimi, sun tara wulayoyi, sun tara martabobi, ga ilimin addini, ga shi daktoci ne a boko. Amma ba su taɓa yin Tijjaniya suna neman sisin, almajirinsu ma sun hana shi neman sisi da sunan ɗariƙa, kamar shi Dr. Adeleke da na faɗa. Ya ma hana almajirai yawo da ka zauna a zawiya kawai ka ɗau carbi, ya hana. In ya fito ya same ka da carbi zai ƙwace ya miƙa ma littafi kai karatu. Almajiransa ba sa yawo da carbi. In ka ga almajiransa da carbi sai ya kaɗaita daga shi sai Allah a ɗakinsa, nan ne zai ɗau carbi ya yi gumurzu, amma ba ya ɗau carbi ya bi titi ba. Sun hana almajiransu wannan. Sun kuma hana almajiransu ɗaukan carbi don neman wani abu da duniya, sai dai don neman kusanci da Ubangiji. To kaga su wannan tafiyar su daban. To su waɗannan sun fahimci me ma'ana halifanci. Dan wannan ba su taɓa rigima da Malam Isyaku Rabi'u ba, dan sun san halifancinsa ba halifanci ne mai alaƙa da addini ba, halifanci ne mai alaƙa da siyasar duniya. To haka wannan halifanci na shi malamin Jos da yake magana, ai da ya kwantar da hankalinsa, irin fahimtar su Shehu Ɗahiru Bauchi ke da ita, don watakila irin tafiyar ce suka ɗauka suka ara suka yafa. Lokacin da aka ce an ba Isyaku Rabi'u halifancin nan, ya zama tashin hankali. A fahimtar su ya hau wata kujera da fa zai rufe su, su kuma yanzu ba fa halifofi ba ne. Saboda me? Saboda su Tijjaniyar wani abu ne a wurinsu, shine kawai magana, sirrin magana. Amma kamar su Sharif Ibrahim Sale, su sun taɓa ji ma a zuciyarsu cewa akwai wani abu, ballantana ya zama ta hasada, ya zama rigima, ya zama tashin hankali. Saboda su na farko dai ba su taɓa ɗaukar Tijjaniyar nan wata hanya ce ta neman ɗaukakar duniya ko ta neman abin duniya ba. Saboda haka ba su taɓa duban halifancin wata barazana ce da zai tare musu wani abu ba, wata rana ce ta zo da za ta rufe su su zama inuwa ba, su taɓa ɗauka ba. To wannan shine maganar da na yi. To shi ma wannan halifancin ai mun gani me dalilin da ya sa wannan halifa na yanzu ya samu kujera. Ai an san irin tarihi ne irin na kakansa. Kaga ba magana ce ta kawai dai abin da na faɗa shi ne, shi wannan ɗin ya yi sa'a yana da ilimin addini, Ya yi sa'a yana da ilimin boko, ya yi sa'a yana da abin hannu, ya yi sa'a yana da abin da Bature ke kira commitment. To idan ya samu masu ƙaunar ɗariƙar, masu ƙaunar Shehu Tijjani da ɗariƙarsa, masu hankali irin su shi Farfesa Makari da ne magana. Su masu ƙaunar Allah ne, masu ƙaunar su ga an gina Tijjanawa sun sami ilimi ne kamar yadda ya gada daga mahaifinsa. Don mahaifin Makari babu wanda ya taimaki 'ya'yan Tijjaniya suka yi ilimin boko da na addini kamar sa. Ba wai ya zauna ya karantar da su ba, a'a, ya yi musu hanya, kuɗinsa da zai ci abinci ci da 'ya'yansa, ya hana kansa abinci, ya hana 'ya'yansa, ya ba 'ya'yan wasu su je su biya school fees. Ba a taɓa yi a Tijjaniyar duniya irin Malam Sa'idu Makari, mahaifin Ibrahim Makari ba, gada yayi a cikin jini ya sha. Saboda haka irin waɗannan in suka kasance, shi Ibrahim Makari ko mahaifinsa, irin su ne tare da Halifa Sunusi na yanzu, to in Allah da Tijjaniyar duniya za ta sauya, saboda za a yi wa Tijjaniya aiki, za a yi wa ilimi hidima, za a mai da ɗariƙar asalinta ta zama ɗariƙar ilimi da aiki da ilimi. Abin da nake faɗa kenan. Da Allah da Annabi ƙyale na huta. Wannan shi ne abin da zan ɗan tuna muku. Ina fatan kun fahimce ni da kyau. Na gaji, ku yi haƙuri. Wani zuwan in Allah yarda, in na sake zuwa, in Allah da zan sai mu zauna mu tattauna sosai. Mu yi haƙuri da wannan takarda ka bata, in Allah da gobe in kafin in tashi da safe sai ku zo zan amsa muku abubuwan da suke ciki. Na gaji sosai. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. An ce kin alƙawari cika aku. To jiya na ce da ku ku zo da safe zan amsa ragowar maganar ku guda ɗaya. To gashi da alama kuna da himma. To magana akan in ci gaba da, ko da ban ci gaba da tattaunawa ta addini da nake yi wanda ita ce kai tsaye take da alaƙa da al'amuran da suka shafi Kafi kuma suka shafi al'amura da ya shafi 'yan uwa cikin ɗariƙa da Ƙadiriya, Tijjaniya da Arusiya, kuma uwa uba suka shafi tattaunawa akan Asabu Shimal, gungun Wahabiyawa. To ko da al'amuran da nake yi na wayar da kai mutanen Arewa game da al'amuran siyasa, to wannan ɗin ya kamata a ci gaba, tunda wannan wani lamari ne wanda ya shafi wayar da kan 'yan uwa kuma yana amfanarwa. To gaskiya ba ku kaɗai ne kuka faɗi wannan magana ba, kusan ma zan iya cewa ciki da wajen Najeriya wannan magana an yi ta yinta, wanda da zan so ma jiyan sanda wanda ya yi maganar ya yi in kunna masa wa wasu bayanai daga wajen Najeriya ɗin, wanda kuma ne masa alkawari wanda ya yi voice ɗin na ce masa in Allah ya bani lafiya ne, shi ma ya yi lokacin na kwance, na ce zan duba wani abu. To gaskiya akwai wannan ɗin da yawa kuma na ga dacewar haka ɗin. Wannan baya buƙatar sai na shawarci wani, tunda daman alkawari na yi kuma daman wasu ne suka sa shi ma aka fara. Kuma gaskiya ne ina da niyyar a ci gaba ɗin al'amarin da ya shafi ƙarasa lamura na wato yi wa 'yan uwa bayani akan 'yan takara guda biyu da ake sa rai, Atiku da Tinubu, da kuma ci gaba ma da buɗa musu tushen fitinin siyasa a arewa ɗin, saboda wato hankula su tabbata akan mutanen arewa, particularly abinda wato musamman Hausa Fulani, su gano daga inda suke da inda suke yau da kuma inda za su dosa da kuma tushen fitinin ma duk da suke cikinsa. Gaskiya wannan yana da girma da muhimmanci, haka ya wajaba.
To amma dama ni abin da nake ta nazari shine wancan lokaci akwai su mutanen da suka yi wannan, suka samar da wannan farfajiya da ake kiranta Ahbabul Mustafa. Na ce su zauna su yi shawarwari, tunda su suka nemi lokacin a dawo a ci gaba da abin da ake, a dawo a ci gaba da abin da ake. Ba su kaɗai ba ne gaskiya, amma dai na fi jin kunyar wanda ya shugabance su, na jin nauyinsa matuƙa da gaske, wani yaro Hafiz. To ina jin nauyi matuƙa da gaske. To shi yasa na ba shi dama, na ce su ƙirƙiri farfajiyar, amma da sharaɗin yaya za su yi abubuwan da nake tattaunawa ya taƙaita zuwa farfajiyar su kawai, saboda kar su dinga tura ta tana shiga farfajiyar su Kafawa ɗin da na faɗa cewa ita kafin akwai masu ita, kuma shi abun da muke tattaunawan yana daga cikin abubuwan da su masu itan suke ganin barazana ne, ko dai ga gare su, ko dai ga abin da su ne Allah ne ya bar musu abin a sanin abin da ya sa suke yaƙar muryoyin namu. To suka yi shawara, zai yiwu ba zai yiwu ba zai yiwu ba zai yiwu ba dai kawai na ci gaba. To ana so ba a so, abubuwan suka dinga shiga wuraren da na ce kar su shiga. To a yanzu haka ina buƙatar in sake ba su wannan dama, su da duk ma wanda nake ganin ya kamata ko ya wajaba in ba shi dama ya yi wannan nazari na to shi kenan na da zan ci gaba da tattauna lamura da suka shafi Arewa ko kuma siyasar Arewa. To amma ya za a yi waɗannan al'amura su taƙaita zuwa farfajiyoyin masoya wanda kawai su daman suna da ƙishirwar su dinga jin irin al'amura da nake tattaunawa, yana musu daɗi a zuciya, yana musu zaƙi a kunnensu? Ya za a yi taƙaita zuwa? Wallahi wannan tintin ya kai tun wannan bawan Allah da ya mun magana daga ko Alƙahira ne ko daga Iran ne, nake so in Allah ya tashi kafaɗata na samu lafiya, to in yi wasu su Hafiz ɗin magana da kuma waɗanda nake tare da su a Kalaba masu Engineer Ibrahim Inspirations ɗin su yi nazarin wannan. To tunda dai yanzu wannan na safin kuna na da aiko, to ga saƙon shine yanzu saƙon kenan. Duk wani wanda yake da sha'awar wannan ɗin, musamman ya tuntuɓi shi Hafiz ɗin shi a Kano. To sai akwai kuma wani yaro Abdulkarim, sai su haɗu, akwai wani Adnan yauwa. To sai su nemi waɗannan, sai a haɗa kai a yi nazarin ya za a yi, yauwa, ya za a yi a dinga ci gaba da tattauna lamuran da ya shafi siyasa ɗin, ba tare da kuma yana faɗawa wurin da akwai masu shi wanda middin za su ji muryar mu a wurin, za su yi zagi, za su ci mutunci, za su yi alkaba'i, za su yi duk abin da za su yi. Kamar yadda jiya wani ya kira ne yake gaya mun cewa mahaukaci baya warkewa, ya dai mun bayanan duk da zai mun bayani. Alhamdulillah, jiya ma na ji na amfana don ita kanta wannan magana da ta shafi 'yan jaridu da na yi, wanda kun ga al'amari ne wanda nake muraran kawai bai, wato magana ce kamar yadda na faɗa muku jiya da daddare, magana ce kawai wadda ta shafi yaƙi akan wannan maganar shari'a, kuma ita ne alkawari, ita aka dawo da ni na yi. To amma gashi bisa ga yadda dai jiya yake ta ƙoƙarin yi min bayani, an ci gaba da wannan zage-zage. To, man yuhinillah ma lahu min mukrim. Da zara an ce Allah ya tsine wa mutum, to ba wanda ya sai sa masa albarka. Da zara Allah ya sun ce wa mutum alkhairai da albarka da hankali, ba wanda ya sai mai masa. To, wannan shine. Saboda haka wannan magana mai sauƙi ce ne a wurina don na samu lokuta in Allah yarda in ci gaba da warware lamuran da suka shafi siyasa Arewa. In Allah yarda wannan yana da sauƙi. To amma dai ga wannan sharaɗi ne. Wannan shine shawara. Wancan ba sai mun tsawaita magana ba.
Sai ku haɗa in dai mun tattauna da muka je da daddare kun taɓa na kun naɗa, to ina ganin na ba da shawara ku haɗa shi da wannan na sabon. Sai in kun za ku saki ɗin ku saki, ni in kun bani Allah da zan turawa waɗanda suke Kano ɗin. To wannan ne dai shine shawara ta. Wancan kuma maganar jiya mun riga mun rufe ta, ta maganar 'yan uwanmu Tijjanawa da yadda matsayin lamuran yake. Lamarin na buɗa muku maganar halifanci, ba gaskiyar maganar halifanci asalinta ba ta da alaƙa da gaskiya, ba ta da alaƙa da addini ko na sufa ne. Maulana Shehu Ibrahim wato ya duba halin da shi a sarkin Kano Murabus Sunusi na lokacin nan ya shiga hali da bare-bare ke kira Kinjalaye, ya zama Kinjalaye. So wannan hali da zai shiga shine Maulana Shehu Ibrahim ya tunye shi, ya samar da abin da zai zama masa sutura. Kuma alhamdulillahi daga shekara ɗaya bayan barin sarautar Malam Muhammadu Sanusi na ɗaya, da za a dawo masa da sarautar Kano irin ta Kano 10 da ba zai karɓa ba. Fara ɗanɗanar wannan sarauta ta halifancin da ya fara ɗanɗana, wanda Allah ya raba shi a lokacin nan da al'ummar Kano ba ta fi miliyan 4 ba, Allah ya kawo masa shugabancin sama da mutum miliyan ya kai 20 da wani abu ko 25. Sannan nau'in wato ba ma zai haɗu ba ne, wato shugabanci ne mai ‘yanci, shugabanci ne na tutur na har abada, shugabanci ne mai kaza, shugabanci ne mai kaza, gashi nan dai wanda inda za ka dawowa da Halifa Sunusi sarautar Kano irin ta 10 a lokacin bayan ya shekara 2 da hawa wancan halifancin, wallahi ba zai karɓa ba. To wannan dai shine a gurguje. Alhamdulillahi, ina so na wuce da wuri saboda ina son shiga Oke ne da wuri. Zan dawo Abuja, muna da taro da aka sa, so na so in je ga shi wannan barista din saboda mu dawo tare. So sai mu takaita wannan magana. Allah Ubangiji ya sake haɗa mu da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode. Na gode. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.